بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل فلم يك شيئا. فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Na yi farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya ribace ni ko ya ribace mu gaba ɗaya, ma'ana da samun nisan kwana muka wayi gari kuma muna wajen ci gaba da tafsiri da muke yi cikin wata mai albarka. Ina godiya ma Allah maɗaukakin sarki. Ba ka yiwa ka gode ni'ima sai ka faɗa ni'iman da aka yi maka. To mun gode wa ni'iman da Allah ya mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu lafiya, ya ba mu kunne, ya ba mu ido, ya ba mu ji, kuma ya ba mu ikon sauraron littafinsa. To muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu yanzu haka suna bacci, wasu yanzu haka wato suna kila wajen wani abun na sharholiyarsu. To mun gode wa Allah da ni'iman da ya mana da Alƙur'ani. Kace wai menene muka kwana?
رب السماوات والأرض وما بينهما.
Allah ya ce shine Rabbu samawati wal ardi, Ubangiji shine Ubangijin sama da ƙasa, inji Allah.
فاعبده.
Allah ya ce to wannan Ubangijin sama da ƙasan nan fa abuduhu, Allah ya ce to ku bauta mini, Allah ya ce ku bauta masa.
واصطبر لعبادته.
Sai kun yi haƙuri da wajen bautan Allah. Bautan Allah yana da wahala, amma a wajen wanda ya ɗauke shi da wahala. A sallah yana da wahala a wajen wanda ya ɗauke shi da wahala. Azumi yana da wahala a wajen wanda ya ɗauke shi yana da wahala. A aikin hajji yana da wahala a wajen wanda ya ɗauke shi mai wahala. A zakka yana da wahala a wajen wanda ya ɗauke shi da wahala. Ina fata an gane, kalimatu shahada na da wahala a wajen wanda ya ɗauke shi da wahala. Amma ni dai duka waɗannan in Allah ya hore mini lafiya zan yi su, in Allah ya yassare mini arziki zan yi su, in Allah ya bani lafiya zan yi azumi. A sallah kuma muna ƙoƙari mu yi. To na san kuma shaida ne, kuma kuna yin sallah ko ba kwa yi? A don Allah wanda take hutu tana hutawa sai ta dan huta na sai next year za ta ci gaba da yin sallah. Ta Allah ta daga hannu mu ganta don Allah. Kila tana da waɗansu hujjoji. Babu. To tun da babu shikenan. To ni ma ina jam'iyyan ku, ma'ana ni ma ina yin sallah kowane lokaci. Ina fata an gane. Kace wai me?
واصطبر لعبادته.
Allah ya ce to ku yi haƙuri wajen bautan Allah. Mutum bautan Allah sai mutum ya yi haƙuri.
هل تعلم له سميا.
Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, ka taɓa jin wani mai suna irin sunan Allah? Je mun yi bayanin wannan ayan ko? Sai ka ce me?
ويقول الإنسان.
Wato sai ɗan adam ya ce, wato mutanen Makka ne wannan, kafiran Makka su suka yi wannan maganan. A bari ku ji abin da suka faɗa. Kafiran Makka, Ƙuraishawa, lokacin manzon Allah yana da rai, wato sun ba shi wahala. Bari ku ji abin da yake faɗa, ku saurara ku ji. Wannan kafiran Makka ne suka yi wannan, Ƙuraishawa. Bari ku ji. Na so in gaya muku sunan wanda ya yi ma, amma tunda dai Ƙur'ani ne nake fasarawa ba sai na faɗa ba, amma in na ɗauko ayoyin za ku gane sunan wanda ya faɗa, domin malaman tafsiri sun fafaɗi sunayen da masu tarihi sun faɗi sunayen. Sa'an nan waɗansu sunayensu ya bullo a kan saboda abin da ya faru a hadisi. Amma bari ku ji Me kace?
ويقول الإنسان
Allah ya ce shi ɗan adam sai ya ce,
أإذا ما مت
Allah ya ce wato ɗan adam sai ya riƙa cewa a iza ma mitu, yanzu idan na mutu aka binne ni a ƙasa, ko kuma aka je aka binne ni a haram, wato haram mutanen Egypt, ko aka binne ni wato Madina, wato yankin Baqiya wurin, ko kuma makabarta dai aka binne shi, ko kuma waɗansu a ƙasansu makabarta aka binne shi, akwai lokacin da
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
wai akwai lokacin da za a tada ni rayayye, la saufa ukhriju hayya, akwai lokacin da Allah zai raya ni. Wai don Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iza zulzilatil ardu,
إذا زلزلت الأرض زلزالها
Allah ya ce idan muka girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, wato in muka yi shakin ɗin ƙasa aka girgiza ta, ƙasa ba ku iya ganewa, ko mutanen Afirka ba ku taba ganin girgizan ƙasa ba, ba ku taba ji ba, sai dai ku gani a media ko Facebook, ko a saka a cikin media ku gani waɗansu ƙasashe, ko a kawo muku video cassette ko play CD ku gani abin da ya faru a wata ƙasa. Amma a cikin nan kakaf ba wanda aka taba girgizan ƙasa da shi yana nan, ko akwai? To kusan girgizan ƙasa, to bari ku ji, idan tayan trailer ya fashe kusa da kai, za ka ji ƙasan har sai ya girgiza gaggaggaggaggaggag. Ba ku taba jin, ku tambayi sojoji su ba ku labarin girgizan ƙasa. Sojoji su sun sani idan suka buga bom, sojoji in sun buga bom, don haka wato sai ka ji har ranka sai ka ji ya rawa, har kwano sai ka ji ya rawa. Kai jirgin wannan jirgin sama irin masu wasan nan, in suka zo suka buɗe ƙaransu, in ɗakin ka wani lagalaganin kai wasa, ɗakin zai rushe. Ka gani ko? To ko ba ku taɓa jin girgizan ƙasa ba, amma dai yanzu idan mata su mata ma da shagin tsoro, ku ga tsoro ga wargi, saboda ga tsoro ga wargi. Me yasa yanzu da zaka zo jikin ɗakin mata tana bacci, ka samu wato ka hura balon-balon yayi ƙarfi, yana yin tush da ƙarfi kusa da za ta ce la ilaha illallah, ka tsinka min zuciya, ulsa na zai tashi ko kuma hawan jini na zai tashi. Ka gani? Saboda me yasa? To girgizan ƙasa ba ya dama wannan. To Allah ya ce to idan muka girgiza ƙasa girgizawa ɗaya, me zai faru?
وأخرجت الأرض أثقالها.
Allah ya ce ƙasa za ta fitar da dukkan abin da aka binne ta, abin da aka binne a cikin ƙasa. Allah ya ce duka, wato wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa za ta fitar da dukkan abin da yake da nauyi a cikin ta, da me da me.
وقال الإنسان ما لها.
Wa qala al insan, ba ni ba, ba ke ba, ba kowa ba, kowa ne a insan, ɗan adam ake magana, ba a faɗa wanda zai yi tambayan nan ba. Ɗan adam yana kwance yana bacci, kamar ke ne kina gari, ki ji gari ya rikice, ki ce to me ke faruwa ne? Ni na ga mutane suna ta gudu, ni na ga mutane ana ta ihu, me ke faruwa ne? To wa yaqulul insan, ɗan adam zai ce a'a, ɗan adam zai riƙa cewa a'a, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne? Menene yake faruwa? Kamar Allah ya ba da amsa.
يومئذ تحدث أخبارها.
Yawma izin, a wannan rana, tuhaddisu akbaraha, Ubangiji ya umarci ƙasa ta ba da labari, wato ta kawo report, za ta kawo report ɗin mutanen da aka binne su. In al'awwalina wal akhirina, da mutan farko da mutanen ƙarshe, duk wanda suka mutu za a binne su. Gatanka shine in ka mutu a binne ka. Annabawa an binne su, ballantana kai. An binne sahabbai, ballantana kai. An binne tabi'ina, ballantana kai. An binne tabi'in tabi'ina, ballantana kai. An binne shuyuk, manya-manyan wato malamai na duniya masu ilimi kamar ruwa, an binne su, ballantana kai. An binne masu kuɗi, ballantana kai. An binne wato masu mulki, gaggagaggan masu mulki kamar irin su wato su Annabi Sulaimana, an binne su, da sauran annabawa, balle kai. Ga kunan kuna kallo a cikin ko midiya in ba ku je Saudi Arabia.
منها خلقناكم
Allah ya ce min haka khalaqnakum, ai daga cikin wannan ƙasa ɗin aka halicce ku.
وفيها نعيدكم
In kun mutu a cikin wannan ƙasa za a sa ku, in ji Allah.
ومنها تخرجون.
Wa minha tukhrijun, ko Allah ya ce
قال فيها تحيون وفيها تموتون.
Allah ya ce akan ƙasan nan za ku rayu, wannan ƙasa da kuke ji, kuke jin daɗi, kuke walwala, kuke komai, a wannan ƙasan za ku rayu.
ومنها تخرجون.
Kuma akan wannan ƙasan za ku mutu. Wa minha tukhrijun, ko tukhrijun, kuma akan wannan ƙasan za a tada ku bil ba'sin, saboda tashin alƙiyama za ku tashi. Wannan ƙasa da kuke gani. To amma sai dai abun mamaki, abun mamaki, ɗan adam ya karanta wannan, wani ya ji wa'azi, ba wani wa'azin da za ka yi a duniya yanzu ya zama sabo. Kana fara faɗa, malami ya san inda kake nufi. Da ka fara magana, babban malami yana zaune, shi ya san inda ka dosa, wani irin wa'azi za ka yi. Kana fara magana ya gane, ko ba ka ba ne? An zuba ilimi iri-iri. Ku al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya azurta mu da malamai bila adadin. Ba wani garin da babu babban malami, babu garin da babu limami, babu garin da babu malami a cikin garin, babu. Mu al'umma manzon Allah an ni'imta mana, babu garin da zaka je state a Najeriya guda 36 banda FCT a Najeriya, ba state ɗin da zaka je babu mahaddacin Alkur'ani. Babu state ɗin, sai dai in babu musulmi, sai ka ga wani mahaddaci a cikin garin. Mu al'umma manzon Allah a cike muke da malamai, Allah ya mana ni'ima da malamai. Amma me isa ga kuma addinin ana nan ana ta watsawa, ga short video da ake sakewa, ga ainihin audio wanda ake sakewa, ga plate na CD audio, ga plate na CD wato video wanda zaka kalla. Wannan an yalwata mana ni'ima kan ni'ima, amma muna kunnen uwar shegu. Allah madaukakin sarki yake waƙa ayyin min ayatina yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun.
وكأي من آية يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce da yawa daga cikin ayoyinmu muna buga muku misali, wahum ku anha mu'ridun, sai ga kunan kuna kau da kai, la yatafakkaruna biha, ba ka tuntuntuni, ba ka tunani, ba ka kawai duniya ne da zarge ce. To akwai masiba, akwai musiba mutum ya zauna rayuwar shi duniya kawai, ya ce ya saka wannan rayuwanka ya zama bala'i. Ko kuma rayuwarki ki gyara jikinki kawai ya zama lukui-lukui, wallahi ni ina son, wallahi wani mai kike amfani da shi, wani cream kike amfani da shi, wani sabulu kike amfani da shi, ke damuwanki kenan. A'a, damuwanki akwai gidan buki da za a je, ga anko za ki saya, a'a akwai burgewa wallahi. Wai wata ma wai in aka je gidan bukin idan aka dawo sai a ce kai, wai na yi tsiya fa, na yi tsiya a wurin, billahi lazim na yi tsiya, billahi azim da na yi wata kwalliya ta na fito a wurin, na rantse da Allah, wato sai kallo na ake yi kawai, ni kuma na shamur na dake. Eh, wai sai ka ji ana wannan alfahari. To kuma ko da shike al'adar mutane ne, al'adar mutane ne, kuma ba ka gane wannan. Allah ya ce shi ba ruwansa da kayan da ka saka, ba ruwan shi da kyan jikinka, skin ba ruwan shi, ba ruwan shi da kyan fiskanka, ba shi halice ka ba, ba ruwan shi da kwalliyanka da adonka. Shi abin da Allah yake so zuciya, zuciya yake dubawa. In kai mummuna ne, oho, kaman Julabibi, ba ruwan Allah. Idan kai kyakkyawa ne, wato kaman ainihin wato abun nan menene, kaman ainihin wato siffan yan aljanna, ba ruwan Allah. Allah abin da yake dubawa wato zuciyarka kawai, abin da Allah yake dubawa. Ba ruwan Allah da Bolisco, ba ruwan Allah da Cote d'Ivoire, ba ruwan Allah da Holland, ba ruwan Allah da Super Java, ba ruwan Allah da Laces, London Lace, ba ruwan Allah da waɗansu wato abin nan wato gold wanda zaka saka mai kilogram kaza, ba ruwan Allah. Ba ruwan Allah da zinari, ba ruwan Allah da azurfa, ba ruwan Allah da wani kwalliya da zaka zuba. Abin da Allah yake so zuciya yake dubawa. Ba ruwan shi da tsufanka, ba ruwan shi da yarantakanka, ba ruwan shi da samartakanka, ba ruwan shi da dattijonka. Kawai imani, kawai zuciya, mai zuciya take faɗa. Akwai aiki wallahi, mu gode wa Allah. Alƙur'ani Allah yana tallata mana irin waɗannan ni'imomi, ba wasa ba ne. Kana zaune kana wasa, ka ba mu labari, wai ka ce me a cikin Alƙur'ani?
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل.
To wanda yake tambaya nan wai yaya in ya mutu yanzu za ta da shi, yana kamar inkarin, yana shakka. To Allah ya ce awala ya zakarul insan, me yasa dan adam baya tuntuntuni ne? Anna khalaqnakum ko
أنا خلقناه من قبل.
Yaya aka yi aka halicce shi da can?
ولم يك شيئا.
Wato tambaya ne, idan kai dan shekara 50 ne kake tunani in an mutu yaushe za a tashi, sai ce to lokacin shekara 100 gaba a ina kake? Tambayan da yake nan.
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Ka ce Allah ya ce a gaya muku, duk wanda yake mutuwan yana tsammani in an mutu ba za a tashi ba, ko kuma yana ga akwai wahala, Allah ya ce kulka ce da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul kunu hijaratan, ka gaya musu wato su zama duwatsu, awul hadid, ko kuma su zama wato bakin ƙarfe,
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
ko kuma wato su zama cikin abin da Allah ya halicce su a cikin wato ƙasa ɗin nan, su zama kulkunu hijaratan awul hadidin, ko su zama, Allah sai ce a can wani wuri sai ce latuba a sunna.
ثم لتبعثن.
Allah ya ce sai wallahi sai na tada su,
ثم لتنبؤن بما عملتم.
sai na ba su labarin abin da suka aikata one by one, in ji Allah.
وذلك على الله
Yasir. Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir. Allah ya ce wannan abu mai sauƙi ne a wajen Allah, wato ku mutu Allah ya tada ku, wannan abu mai sauƙi ne. Sai ya ce me?
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل.
Allah ya ce me yasa dan adam baya tunani yaya aka halicce shi da can?
ولم يك شيئا.
Ai Allah rama mun fassara, kana gani ko yau an rama Google naka nan.
فوربك لنحشرنهم.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka
والشياطين.
da shaidanu waɗannan da suke.
ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Ubangiji ya ce fawa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, wa fihi tasharifan lahum, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanahduranna ko zan halarto da waɗanda suka zama shaidanu, waɗanda suka zama kangararru, wanda suka zama masu taurin kai ma annabin Allah. Allah ya ce su ka gaya musu wato zan tara su, za su zo ne.
ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah madaukakin sarki ce wato sai za mu aje su wato akan wutar jahannama, wato za mu aje su, wato za mu zo da su wutar jahannama jisiya, suna nan wato mun sa musu sarƙa kuma sun yi kneel down, wato gurgurfa ne, wato suna nan. Mutum mai laifi ka gan shi ya zauna ya ɗaga hannunsa sama ko to da ka zo ka gan shi ka san criminal ne. Saboda haka shi zaman criminal daban ne, zaman ɗan aljanna kuma Qur'ani ya ba mu labari ɗan aljanna inda suke zama daban ne. Zaman criminal ko ka gan shi a durƙushe yana cikin wahala, ko ka gan shi a cikin wato an sa shi ya kneel down, ko ka gan shi wato an mishi ɗaurin goro. Amma ɗan aljanna Allah ya ce wa qalu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina wa waqa'na azaba samun. Allah sai ya ce muttaqiina ala sururin mutaqabilin. Yan aljanna zaka same su wato suna kishingide. Kai da ka zo ƙofar gidan mutum ko kin zo gidan kawarki kina ganin ta gida haka, ta yi wani cross leg, wato ta gida, ke kin san ta waro mata hankalinta a kwance, wala ko yalimo o jogi ɗumani remote, o ɗon ɓiɗɗa, o ɓiɗɗa channel ɗo, o ɓiɗɗa channel ɗo, o ɓiɗɗa channel ɗo, wala ko yalimo. A andi dai ɓernde mako wali o heɓi gorko, a andi bo kuma o heɓi duniyaru. So saboda haka wato in ka zo gida mace, kika zo gida ƙawarki, kika ga tana kwance, wato ta har da kafanta tana daddana remote tana kishin gida, ke kin sa akwai ni'ima. Amma duk gidan da kika shiga kika ga ta yi tagumi, ke kin san akwai damuwa, ko ba ga ba ne? To yan aljanna duk inda zaki je yan aljanna suna kishin gida ne. Kina kishin gida ne kawai, ana kishin gida, an yi cross leg. Yaya ne? Allah ka ba mu aljanna.
آمين.
Sai ka ce me?
ثم لننزعن من كل شيعة.
Allah ce za mu tsamar daga waɗanda suka kasance min kulli shi'atin, ga dukkan kowane wato tawaga tawaga za mu fitar da su, min kulli shi'atin, masu taurin kai za mu tsamar da su, in ji Allah. Ya ce duk da zan tashin kiyama, al'awwalina wal akirina, ba mun tara mutanen duniya gaba ɗaya ba, da na farko da na ƙarshe ba, to inda za a tara su, Allah ce za mu tsame, sai mun tsame dukkan waɗanda suka zama masu taurin kai, wanda suka saba mana. In ka yi aikin alkhairi Allah ya sani duk taron tashin kiyama, sai Allah ya maka wani abu, wato wani irin ni'ima. Idan ka yi jabberanci duk da zo in an tara duk Najeriya yanzu kawai idan aka tara maka, idan aka tara state uku a Najeriya, in ka zo zaka ce kai, ko a tara ko state 10 a Najeriya zaka ce an yi taro ko? To ba Najeriya ba, Ba Afirka ba, ba Europe ba, ba Asia ba, ba yankin Larabawa ba, banda su. Yanzu muku tambaya, da wanda suka mutu da wanda suke duniya, wanne suka fi yawa? To mu je mu ji, za mu je mu gano, bari mu gano.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Mun ji shi. So ne masu tsaurin kai, in ji Ubangiji, ga sarki Allah mai rahama.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ce za mu tsamar ga waɗanda suka kasance wato suka fi cancanta a ƙona su, mu muka fi sani wanda suka cancanci a ƙona su, an ji Allah.
وإن منكم إلا واردها.
Allah ya ce babu wani wanda zai wato zai shiga aljanna.
كان على ربك حتما مقضيا.
Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Wato idan aka zo tashin kiyama, bayan an yi busa a cikin ƙaho, an birkita mutane, an ba ma mutane tsoro, sai a firgita, a sake busawa, mutane su mutu.
وإذا نفخ في الصور.
Bayan an busa Idan muka yi busa a cikin ƙaho, in ji Allah,
فصعق من في السماوات ومن في الأرض.
Duka abin da ke cikin sama da ƙasa wato duka za su mutu.
إلا من شاء الله.
Illa man sha Allah, wato sai abin da Allah yake so. Shine aka ce akwai mala'ika Jibril, akwai malakal mautu, akwai Azrafilu, akwai Minka'ilu. Waɗansu malamai haka suka ce su ne wannan illa ma sha Allah. Wasu kuma suka ce a'a, ba su bane, akwai mala'ika, akwai malakal mautu, akwai mala'ika Sarafilu, sa'annan kuma akwai wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya, mala'iku da suke riƙe da al'arshi. Da dai shauran maganganu na manyan malamai na duniya suka kawo hujjojinsu, kowa da dalili. To idan aka yi wannan busa, in ji Allah, bayan an firgita mutane, an firgita, to idan aka tafi, to Allah madaukakin sarki sai ya shirya, sai a shirya wuta. Idan aka shirya wuta, wato sai a shirya gada. Gadan shine wato siraɗi. Sai a ajiye siraɗin, sai a getta shi akan jahannama. Wato rami ne babba aka fafe. Ko ramin kawai idan ka faɗo a ciki zaka mutu, kuma ko rami in ka faɗo wato zaka kakkarye, kuma ko rami ka faɗo ya ishe ka azaba. Amma kuma matsalan bayan rami ne ko ba wuta a ciki, to kuma ga wuta a ciki. Kuma wutar ba da itace aka hura ba, ba da itace irin ƙirya ko charcoal ko wani abu. Kukan mata ai kun fi kusa da wuta. Ku je ku dan saka hannunku a wuta da Allah, in aka kai Ramadana mu gani kafin Ramadana ko za ku warke. Ki dan sa hannunki awa ɗaya ya gama, sai ki zo da hannunki mu gani ko za mu tara miki fi sabilillahi. Eh mana, in dai da daɗi ko ba ka bane, to wutar lahira ya fi na wannan da zaki je ki saka hannunki a duniya. Yanzu idan mata ta ƙone ma, za ka ga ta ce wallahi na ƙone, ba ku zo kun gaishe ni ba, na ƙone. To ana miki ishara akwai babban wuta a can ba, kun ji zafin wutar. Kai da ka zo gaisuwan ka ga inda ya ƙoni wannan wutan duniya, to na lahira fa ya fi wacce take makwabta da ita. To kin ji fa ga wuta ya ƙoni wata, to akwai babban wuta fa, original din, wannan fake ne. Wannan ishara ake nuna ma mutane. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki sai a getta wato siraɗi akan jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kamar kaifin aska, bakin in aka fere aska, aska wanda ake ma mutum aski na wanzamai na da, idan baka sani ba kamar bakin reza. Idan baka gane wannan ba, kamar silin gashi. Ki je ki cire gashinki in kina da dogon gashi, ba gashin attachment ba wanda yake yana da kauri na roba, ba shi ba. Ina magana gashinki, ki je ki cire gashinki. In kika cire sai ki ajiye shi haka. To in kika ajiye shi haka, to kaurin siraɗin wato kaman gashi, to shine mutum zai taka ya dinga tafiya. Aka ɗaure igiya daga bakin hall ɗin nan, a ce kowace ce ta dinga takawa ta je har bakin zuwa ƙofa. Ai ina ganan in aka yi wasa har ni ma ni ne zan fara dungure a ciki. Allah kuwa kafin ku na san ku kan ma daga farko ma za ku dungura, gara ni ma watakila zan yi ɗan ƙoƙari ko ɗaya biyu in faɗi. Amma ku na san wallahi farko ɗaya ma za ka ga wata ta yi dungure, wata ma tana ganin zurfin shi kawai hajijiya kawai sai ka ji bum jum. Allah ya sauka.
آمين.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, ya ce akwai mutane wanda suke haye siraɗin nan saboda tsantsan tauhidin su. Idan tauhidi ya yi ƙarfi, tauhidi ya yawa, menene tauhidi? Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma baki yi aiki ba sai ta yadda manzon Allah ya karantar. Manzon Allah ya karantar mata ta zo Duk abin da za ta ma mijinta, ko mijinta yana da maruru a kansa, ta zo tana lashewa haka haka marurun na har ta gama lashewa, kamar yadda akuya in ta haifi 'ya'ya ɗa za ta lashe shi ya warke, ma'ana jikin shi ya zama gashin shi ya bushe ya fito raɗau. To matan bata biya mijinta haƙƙi ba. To sai ta duba wannan magana da manzon Allah yi, sai tana ce ma mijinta, "Hello sir, you are welcome sir, what's your problem sir? You need something sir? Kana son wani abu? What do you eat sir? Me gida, me kake so ka ci? Ɗume a nyamata? A yiɗi a nyama belɗum na? A yiɗi a nyama marori na? A yiɗi a nyama nyiri na? A yiɗi a yara busiri na? A ɗume kujeji fere anytime." Kamar yadda in ka je ka sauka irin manya-manyan hotel duniya, an jima kaɗan kawai sai ka zo a zuwa tambaye ka, "What do you eat sir?" Ana lallashin ka sa ka san an ce ke mata ma ba ku gane ba. Yanzu kina gane mijinki, kamar kina ce mishi sa, sai ka ji daɗi, eh, shi babban mutum ne. Ana so ki dinga ki nemo kalma inda yaren ku ne, inda yaren ku, yaren Zandi ma kika iya, ki in ki iya da yaren zaki kira mai gida da yaren da zaki gaya masa. Inda yare mai daɗi, in Yoruba ne ki gaya masa okaro okasin, ki masa da yare mai daɗi yadda zai ji daɗi. Idan Kanuri ne, glass ki ce ki mishi da yare da Kanuri, ki gaya masa kalmomi masu daɗi. In na kalle ka daɗi nake ji, ni ko ban ci abinci ba ma in na ganka daɗi. Ta dinga aika masa irin waɗannan saƙo da su tasa-tasai na soyayya, sai ka ji kawai mai gidan, sai ka ga kawai yana turo hularsa gaba, kawai yana cewa ni wallahi wallahi na sa, sai ka ji yana cewa ni billahi wallahi na sa mata, wallahi mata na yar aljanna ne. A ce me ya faru, a cikin mutane zai dinga faɗa, ya ce kai, ana hira ma zai ce kai sai da safen ku. Ce a haba da Allah dan zo na mana mu hira zuwa ƙarfe 10. Ya ce kai ina, ni zan tafi wajen madam, za mu je mu hira. Wani ya ce a mijin ta ce ne. Wani ya ce a yana tsoron mata za ta masa duka. Wani ya ce a kaza dai, ya ce a ni zan tafi. Akwai good relation, akwai concrete, wato akwai good relation, akwai yadda, aminci, yana samun farin ciki da nutsuwa. Amma idan ba ko ke ne a gidan aure, wallahi zuciyanki baya nutsuwa, zaki ji gidan baya miki daɗi, baya miki daɗi. Ina fata an gane. To ku mata, wanda macen da ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya siraɗin nan, duk wanda take kwantar ma mai gidanta rai, yana farin ciki, yana jin daɗi, ya yarda da ita, sai albarka. Kuma tana kyautata ma iyayensa, tana kyautata ma babansa, tana kyautata ma mamansa, mahaifiyarsa, ta share mata ɗaki, ta yi mofin, ta yi shara, ta goge ma mahaifiyar kaya, ta ɗauko abinci kala-kala tana bashi, yana farin ciki ta riƙe mishi mahaifiya tsakaninta da Allah, yana farin ciki ta riƙe shi tsakaninta da Allah, yana farin ciki tana tarbiyyantar da 'ya'yan shi, yana farin ciki tana gaya masa magana in zuciyar shi ya ɓaci daga waje, sai ta yi ƙoƙari ta kwantar mishi da zuciya. To irin wannan mata in suka zo siraɗi,
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات
Allah ya ce ranar da zaka ga muminai maza da muminai mata,
يسعى نورهم بين أيديهم.
Zaka ga idan suka zo kan siraɗi, zaka ga yas'a baina aidihim, ko?
يسعى نورهم بين أيديهم.
Yas'a nuruhum baina aidihim, wato zaka ga haske kamar yadda kaga sabon mota zai zama ga full light, ba dim ba, full light, sannan ga gefe gefen nan ga brick light, ga parking light, duk yana kukunne. Ina fata an gane. Wutan mota yana kunne, ga shi ka kunna wutan mota, baya haske, gaba haske, kana tafiya. To in ka zo siraɗin akwai duhu, wato duhu akan siraɗin, ma'ana duhun hayaki. Ko mota kake bi yanzu, babban mota, idan kana binta a baya, idan tana hawa, in ta taka, wato in ta taka, aka taka motan, zaka ga in tana bulbula hayakin baka ganin motan gabanka. Ina fata an gane. To ko da ka kunna wuta ma ba za a gani ba, sai dai ka dan kunna wuta zai dan amfani. To jahannama ko ka zo akwai duhu, akwai duhu a kai. To amma hasken da Allah zai ba mu muminai, hasken yana keta wannan, wato yana keta wannan hayakin. Allah sai ya ce mutum zai zo da haske. Idan ya zo sai me?
وبأيمانهم.
Wa bi aimanihim, wato haske a gefensa na dama.
بشراكم اليوم جنات تجري.
Allah sai ya ce albishirinku, wato aljanna ne ta zama wato madaukakiya wanda za a ba ku yau.
تجري من تحتها الأنهار.
Ƙarƙashin wannan aljanna akwai ƙoramai wacce suke gudana, in ji Allah.
خالدين فيها.
Ba ku shiga wannan aljannan sai kun wuce wannan siraɗi. In kun shiga aljannan kun wuce siraɗin nan, to in kun shiga aljannan khalidina fiha, Allah ya ce za ku tabbata ciki abadan abidina, har abada.
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ce wannan zalika, wato zalika inji Ubangiji, wannan shine rabo ko zalikal fawzul azim ko wannan shine rabo mai girma inji Allah.
هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات.
Allah sarki, kai bar munafikan nan ba yanzu za mu yi karatun su ba.
نعم.
Eh, ka bar su, ko za ka kara mu dan taba.
يوم يقول المنافقون والمنافقات.
Kai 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 kai, munafiki bai yi ba.
نعم.
Bai yi ba. Ko yayi? Wa take son mata addu'a ta zama munafika? Munafiki bai yi ba. Munafiki ko a maza ko a mutane, a mata bai yi ba. Ko a maza ko a mutane bai yi ba. Wallahi munafiki ko a malamai ko a abun nan, ko a malamai ko a attajirai ko a masu mulki bai yi ba. In an ce munafiki DN ku bari.
بشر المنافقين.
Arama shi da ya fi sai mun taɓa munafikan nan yau dai. To wai ya ce ba bari ku ji, yanzu idan matarka ta aihu, idan kana wani gari, idan za a gaya maka ba za a ce albishir ba, za ka ce goro ba. To ga Allah yana albishir, kai ga arama ya ji ayan me kace?
بشر المنافقين.
A'a, ban ji matsila wani ko kuskuren ji ne, ka ƙara faɗa mun ji.
بشر المنافقين.
Ai ba sai na fasara ba, kusan fasara.
بأن لهم عذابا أليما.
Allah ya ce ka ce ma munafiki albishir, in ya ce goro sai ka ce me?
بأن لهم عذابا أليما.
Sai ka ce tattare da kai munafiki ko munafika akwai azaba ali mai girma, azaba ali mai raɗaɗi. Kusan inda ake gasa balangu, kusan inda ake gasa balangu, ai ba wuta ake tsoma naman a ciki ba, tururin wuta ne yake gasawa ko, shine azabun alim. To irin wannan da a dinga dafa shi. Kai ku bari mu zo faifai munafiki, za mu sai mu faɗa.
وإن منكم إلا واردها.
Allah ya ce babu wani ku wanda zai zo to kan siraɗin nan, mata in tana kyautata ma miji za ta wuce, amma wallahi in kina bata ma mijinki rai, mijinki bai yarda da ke ba, Allah Allah yake ki mutu, yana bakin ciki da ke, wallahi in kin zo sai kin fada wutar nan, sai kin fada. In kika fada a ƙona ki, kwana ɗayan Allah kuma shekara 50,000 ne.
إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce kwana ɗayan Allah wato shine wato shekara 50,000, irin kwanakinku na duniya da kuke lissafi, haka kwana ɗayan Allah. Idan kika shiga wuta yanzu, in kika ce aka ce za ki yi sati ɗaya a wuta, shekara 50,000 50 so bakwai nawa ne? Ku buga min lissafi, ina yan mathematics? Eh? Ku buga min nawa nawa? Shekara dubu, shekara nawa? Shekara 350,000 ba haka za ki yi ba wuta. Allah ya sa ba ma daga ciki.
آمين.
Kace wai me?
ثم وإن منكم إلا واردها.
Allah ya ce babu wani wanda zai shiga aljanna ya ƙetare siraɗin nan, wato sai ya bi ta kan wannan siraɗi, wato shiga aljanna wato sai ya bi ta kan jahannama, kuma ga siraɗi ne a kai, in ya yi kirki ya faɗa, in bai yi kirki ba ya tsallaka. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wani zai wuce kamar walƙiya, wani kuma zai wuce wato kamar gudun raƙumi, wani zai kuma zai wuce wato kaman ɗan adam inda yake gudu, domin baka iya haɗa gudun ɗan adam da gudun dabba. Wani kuma zai wuce wato kaman yadda ɗan adam yake sauri, wani zai wuce wato kaman yadda wani da rarrafe zai wuce, wani da ja da gindi, wani ya subule wuta ya ƙona shi, wani ya subule wuta ya ƙona shi. Wanda ma ya wuce wuta yana ɗan ƙwaƙƙona zunuban yana yi kafin ya yana harɗe da ya jajjeme ya yanke shi siraɗin, ai shi ma wai ya more fa kenan, wai fa shi morarren kenan ma. Muga mu samu mu wuce ba siraɗin ko da rarrafe ma mun gode, ko da rarrafe wallahi jahannaman nan wallahi bata yi ba. Abin da sa na ce bata yi ba, in ka shiga ciki za ka gane kuskurenka, ita ne take ɓaɓɓaka. Bari mu je faifaye akan jahannama, bari mu buɗe ta kuji, za mu je mu buɗe ta, amma an rama je ka mu ƙara sura.
كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wannan alƙawarin Ubangiji ne, eh ne?
كان على ربك
Wato ya kasance a wajen Ubangijinka
حتما مقضيا.
Wannan abin da aka shirya na wato haye siraɗin nan, Ubangiji ya riga ya hukunta shi, dole babu wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siraɗi. Gara ma tambayoyi na kabari, Idan ka mutu ranar Juma'a ba za maka tambayoyi ba. Amma siraɗi, wa in minkum, malaman tafsiri na duniya duk sun tafi cewa wa in minkum, babu wanda isa sai ya bi ta kan wurin, sai dai ya zama ya wuce kaman walƙiya, ko ya wuce kaman gudun dabba, ko ya wuce kaman gudun doki, ko gudun kafa, ko gudun ko kaza, amma dai sai ya wuce ta kan siraɗin nan. Allah ka sa mu wuce.
آمين.
Ba kwa so? To Allah ya sa mu wuce. Allah ya sa ku wuce.
آمين.
Allah ya sa mu wuce.
آمين.
Allah ya sa an rama ya wuce.
آمين يا الله.
To mu je.
ثم ننجي الذين اتقوا
Allah ce sai mu tsiratar da waɗanda suka bi dokokin Allah.
ونذر الظالمين فيها جثيا.
Jisiya. Allah ya ce wa nazaru zalimi na fiha jisiya, sai mu bar waɗanda suka kasance wato azzalumai, wanda suka zalunci kansu, suka ƙi su yi ibada, suka ƙi su yi ma addinin Allah aiki. Ga ta ga mai gida, ba ta samu rahaman da za ta samu lada a wajen mai gidanta ba, ta bari har ta ƙyale har mutuwa ya riske ta. Allah ya ce irin waɗannan duk za mu ƙyale su. Wa nazaru zalimi na fiha, sai mu bar azzalimai fiha jisiya, wato suna nan sun yi nin down, wato suna nan gurgurfane, an kama criminal, zaka gansu kawai suna na wuta wuta bal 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 yana ci, baka iya ganin yan wuta sai ka shiga aljanna. Duk abin da zaka gani, amma kana wuta kam ina wa zaka je ka gani? Wai wani ya ce wai a lallai in ana wuta za a yi kallo. Wani kallo? Ai kana wuta bala'i kawai ka ishe ka. Za mu ɗauko faifayin wutar za ku ji menene.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات
In ana karanta musu ayoyin sarki Allah mai rahama, mai suke cewa?
قال الذين كفروا
Sai waɗanda mutanen Makka sai su ce
للذين آمنوا
wato Qurayshawa wato suke gaya ma manzon Allah, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani.
أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Wai sai su ce ma al'umman manzon Allah, sai su ce abun wa ya fi mu wurin zama, wa ya fi mu muƙami, wa ya fi mu wato jin daɗi? Kalle mu, duba club ɗin mu ma yadda muka ƙa'itar da shi, muka gyara shi, duba wajen addinin ku kuma ba ma a gyare ba. Ai ko daga gani a duniya ma inda muka gyara, wato muka zamanantar da wajen, wato wajen hutawan mu, ga 'yan mata, ga ana gasa nama, ga giya ana kawa, ga shi nan 'yan mata za su tashi su mana rawa, babu kamfe a jikinsu, ana nan ana ihu, ana murna, ana jin daɗi till down. Za mu yi muna yin wannan, ko kuma kun zauna a takure, babu abinci, ba ku ƙoshi ba, sa'annan kayan sakawa ma ba shi da yawa ba, sa'annan kuna nan wato a cikin talauci. Da mu da ku wa yafi wurin zama, wa yafi jin daɗi, wa yafi kyawu, wa yafi kyawun geto majalisi, wa yafi kyawu? Sai suna tambaya, suna alfahari ma. Sai Allah ya ce a cikin Alkur'ani, ya ce duk wanda yake maka gadara akan abun duniya, la tujibuka amwaluhum, kada dukiyarsa ya baka sha'awa. In dai ba zai taimaki addinin Allah da dukiyar ba, kada dukiyar ya baka sha'awa. In dai yana da dukiya ba zai fitar da zakka ba, kada dukiyar ya baka sha'awa. In dai yana da dukiyar wato na cultism ne, kada dukiyar ya baka sha'awa. In dai dukiyar yana da shi wato na sikiro ne, kada ya baka sha'awa. Me zai baka sha'awa? La tujibuka amwaluhum wala auladuhum, haka ƴaƴansu ma kada su baka sha'awa, rabu da su. Menene?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن.
Allah ya ce nawa nawa muka hallakar alƙaryoyi wanda suka gabata kafin ma ku da mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qurayshawa, kuna wai izgili, kuna gori. Kafin ku nawa nawa wanda muka hallakar. Akwai waɗanda suke da swimming pool, latest swimming pool din an saka carpet, ga canopy an saka a wurin, ga umbrella an buɗe, ga kayan shaye-shaye, ga 'yan mata. Idan ka zo ka zauna akan kujeran kana zaune, 'yan mata suna maka massage, suna maka tamsa, suna nan tsirara naked, an zo suna maka tamsa, suna matsawa. Sa'annan ga can ana gasa akuya, ga can ana gasa rago, ga can ana gasa kaji, ga can ana gasa wato abin nan naman cire kowa a abin nan menene, wannan naman tsuntsaye ƙananan nan, cila, ga can ana gasa wato naman ainihin wato manyan dabbobi, ga can ana gasa naman ainihin farauta, ga can ana haka fa aikin fa kenan, ana shashayi, an aje kayan jin daɗi. Allah ya ce wanda suka gabata kafin ku, Fir'auna kafin ya je ya bi Annabi Musa, aka ce ina, ya ce ina Musa? Aka ce ai Musa tuni Musa ya fita da jama'a tun kwana kaza, har yanzu bai dawo ba. Ina yayi? Mun ga ya bi gefen kogin Nil ɗin nan ne ya bi, amma abin da muke so da kai da ku, sai ce kai, sai ya faɗa musu, ya ce kai, ku tara mini sojoji. Aka tara sojoji. Sai ce to a gasa mishi akuya. In an gasa mishi akuya, in ya gama ci akuya ya sha giya, zai bi Annabi Musa, zai je ya gama da Annabi Musa. Me kace a nan?
Me kace?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن.
Allah ya ce da yawa daga cikin alƙaryoyi mun halakar da su.
هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wato sun fi ku wurin zama, sun fi ku ghetto, sun fi ku co-op, sun fi ku wajen hutawa, sun fi ku yawan arziki da jin daɗi da gine-gine da wayewa habara, sun fi ku, amma mun halakar da su.
قل من كان في الضلالة
Ka ce duk wanda ya zama cikin bata, in ji Allah.
فليمدد له الرحمن مدا.
Allah ya ce sarki Allah mai rahama zai ƙara musu wato bata ɗin, in ji Allah.
حتى إذا رأوا ما يوعدون.
Su waɗanda suka ƙi su dawo su bauta wa Allah, ko suna nufin har sai sun gani ko sai sun ga azaba, wato shine mutuwa, ko kuma har sai sun ga tashin alkiyama ne.
إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأحسن جندا وأضعف جندا.
Da sannu za su sani wa yake da sharrin makoma kuma wa yake da mataimaka. Suna ma mumine mockery, suna musu izgili. To in sun ga tashin kiyama nan za a gane wane ne da gaskiya ranar tashin alkiyama.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Mun ji shi a arama. Shine na fasara ai.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى.
Allah ya ce wa yazidullahu allazina zata ɗau huda. Allah ya ce muna ƙara ma wanda ya zaɓi shari'a, sai mu ƙara mishi shari'a. Idan kika zaɓi anyan aikin Allah, sai kiga wahala, aikin Allah nan baya miki wahala, sai kiga lullubin nan baya miki wahala, sai kiga karatun Qur'ani baya miki wahala, zuwa makaranta baya miki wahala, biyayya ma mai gida baya miki wahala, biyayya ma uwar miji baya miki wahala, biyayya ma uban miji baya miki wahala, harkokin zaman gida baya miki wahala. Amma in kika zaɓi tsiya, hijabi zai miki wahala, karatu zai miki wahala, bin miji zai miki wahala, bin wato kyautata ma uwar miji zai miki wahala, kyautata ma uban miji zai miki wahala, mu'amalan addini zai miki wahala. Sai ya ce me?
والباقيات الصالحات.
Ai aiki, Allah ya ce albaqiyatu saliha, aiki masu tabbata bayan mutum baya nan, in ya bar duniya yayi aikin alkhairi bayan baya nan, menene?
خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Shine yafi alkhairi wajen Ubangiji. Albaqiya, wasu malamai suka ce shine la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, subhanallah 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 walhamdulillah walhamdulillah wallahu akbar wallahu akbar. Suka ce wannan shine albaqiya as-saliha, baqiyatu saliha. Ina fata an gane. Wasu suka ce a a, albaqiyatu saliha shine waladu salih, mutum ya haifi yaro ko ya haifi yarinya, yarinya tana aiki irin na Maryamu, ta share masallaci, ta gyara masallaci, ta ɗura ruwa a buta, ta yi komai, ta koma gida. Haka nan ko kuma ka yaro aikinsa karatun Alkur'ani dare da rana, ba ruwansa da tramol, ba ruwansa da totalin, ba ruwansa da emzalin, ba ruwansa da shisha. Ka ji ko? Ba ruwansa da wannan, ba ruwansa da sharholiya. Duk inda yake, a'a, yana karatun Alkur'ani. Duk inda yake yana karanta hadisin manzon Allah, ko yana jin Bukhari, ko yana jin Muslim, ko yana jin Tirmizi, ko yana jin Ibn Majah ko Nisa'i. Amma wata ko da Ramadana zaka ganta da earpiece a kunnenta, madadin ta ji Qur'ani. Ramadana ma, a Ramadana ma dan kwana 30 nan Allah ya nufe ki da arziki, ki dan dogo sama ƴaƴa ƙasa ƴaƴa, ya nuna miki Ramadanan ma ki dan haƙuri wata ɗaya nan da sharholiya ba za ta iya ba. A Ramadanan ma wata sai ta ɓata mai gida rai. A Ramadanan ma wata sai ta sa mijinta bakin ciki. Wata a Ramadana ake sakanta wallahi. A Ramadana cin bono.
لا سوا.
Ramadana da ake aikin alkhairi, baki san mata da take gidan aure ba, ayyukan da za ta yi dublin ake mata aikin alkhairi, ake rubuta mata lada double. Ya fi mata bazawara, ya fi mata budurwa. Wacce matan aure ta fi, wato ta fi bazawara samun lada, ta fi budurwa samun lada, matan aure. Ina fata ku mataye ku yi alkawari ku ɗauki wato mazajen kunnan, wato su ne suke da nasara a kanku, wato su suke da fifiko a kanku. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kuna bakin ciki? Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka da ni da yaran ma da iyalai da kai suna bakin ciki yau ba.
آمين. آمين.
To kace wai me?
أفرأيت الذي كفر بآياتنا.
Allah ya ce afara'aita allazi kafara bi ayatina, baka ga wanda ya kafirce ma ayoyin mu ba?
وقال لأوتين مالا وولدا.
Wa qala, yana cewa la utiyanna malan wa walada, Allah ya bani yawan dukiya. Wa utiyanna malan, Allah ya bani yawan dukiya, wa walada, Allah ya bani yawan ƴaƴa. Wato yana alfahari. Waye ne? Waɗansu suka ce akwai daga ciki akwai Walidu bin Mugira. An ce shi mai kuɗi ne sosai. Da shi akwai wani mutum a Ɗa'ifa, mutum uku, da Annadar bin Haris da abun nan da Walidu bin Mugira. A yankin Larabawa, a yankin Makka lokacin akwai kuɗi. Da wani a Ɗa'ifa, na manta sunan shi. Wannan mutumin na Ɗa'ifan nan shine ya ce aje a masa list, aje a yi masa list, aljannan ma za su iya sayan aljanna. Kaji iskanci, tsaban ya samu kuɗi, wai a masa list, idan aljanna ne ma za su iya sayan aljanna. Me manzon Allah yake so? Idan yana so a je a gaya ma manzon Allah. Suka haɗu da su Abul Hakam, shine Abu Jahil. Ka je manzon Allah, idan manzon Allah, ku je ku gaya masa, dan Allah za mu masa ajo, mu tara masa kuɗi. Idan mulki yake so kuma za mu bashi ɓangaren Makkan nan sai ya riƙe. Idan kuɗi ne kuma za mu masa ajo, wannan ya kawo miliyan kaza, wannan ya kawo miliyan kaza, mu tara masa kuɗi, daga nan ya zama multimillionaire. Dan Allah ya daina damu mu da maganan Allah. Wai ya daina damunsa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi, ba ku labari ko wuce? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya rako shi, suna zuwa da sayyidina Abubakar. Manzon Allah yana so ya zo ya sallah a jikin ɗakin Kaban nan. Ya rako shi, suna zuwa, suna zuwa, suna zuwa, sai kawai sai ga Utubatu bin Rabi. Utubatu bin Rabi shine baban Hindu. Utubatu bin Rabi'a shine baban Hindu. Shi yana nan. Sai ga Abul Hakam, Abu Jahil yana nan. Sai ga Walidu bin Mugira yana nan. Su nawa? Su uku ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, sai na Abubakar yana tattare shi. Wallahi da suka zo suka samu sayyidina Abubakar, shi baban Hindu, abun nan Utubatu bin Rabi'a ya dinga buga ma sayyidina Abubakar takalmi, yana mummaka mishi takalmi, wai don wai ya tare manzon Allah, wai su bari ya je ya taba su tabi su daki manzon Allah. Yana ta dukan sayyidina Abubakar, a sayyidina Abubakar yana ta tarewa, yana ta tarewa. Shi Abul Hakam yana da bulala, yana ta tsuga ma sayyidina Abubakar, yana ta tsuga ma sayyidina Abubakar. A shi Walid bin Mugira, baban Khalid bin Walid, shi kuma akwai walking stick a hannunsa, sanda, shi ma yana dukan shi har sayyidina Abubakar ya faɗi. Sai na Abubakar har ya suma. Mu suka ce ba kana tare shi ba, to bari mu fara dukan ka kafin mu je kan shi mu gani. Sai nan da nan labari ya fita, aka je aka gaya ma Banu Taim, wato kabilan sayyidina Abubakar su ne Banu Taim. Sai aka je aka gaya musu gashi za a kashe muku dan uwa. To shi Abul Hakam baban Ikrama shine Abu Jahil, shi sai aka je su kuma suna kabilan Banu Makhzum. Sai aka je aka gaya musu, aka ce to ku zo gashi ana dukan dan uwanku za a kashe shi. Habba, nan da nan wato kabilan suka zo, ba ruwansu da wai magana wannan musulmi ne ba musulmi ba, suka tattaro a guje. Sayyidina Abubakar ya riga ya suma. Nan da nan su Sayyidina Hamza, Banu Hashim, ga dan uwanku an je ana dukan sayyidina Abubakar, in an gama za a shiga kan dan uwanku, ku zo. Sayyidina Hamza nan da nan aka fito aka zo aka tare manzon Allah. Manzon Allah ya koma Baitul, ya koma Darul Arkam, ya je ya zauna a wajen. Sayyidina Abubakar an ɗauke shi ya suma ma, aka je aka kai shi, ana ta mishi fifita, ana ta mishi fifita, ana danna jikin shi da ruwa, fuskar shi duka kun ga jan fata. Sayyidina Abubakar sanda ya wuni ya kwana, yan kabilan su Banu Taym suka ce za su yi yaƙi, za su rama. In sayyidina Abubakar ya mutu wallahi sai sun yi yaƙi da sauran Qurayshawan. Rikice birkice fa can, sai sayyidina Abubakar ya farka. Yana farkawa, kusa abin da ya faɗa, yana farkawa sai ya ce ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai aka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. Ya ce yana raye? Aka ce yana raye. Farkawa fai, kun ji abokin gaskiya kenan. Wannan shine abokin gaskiya, ba irin abokananku na mata na ƙarya ba. Mata ka je wallahi wallahi wannan aboki abokina ne. Wa ya gaya miki ana yin aboki da namiji a Facebook? Wai wallahi abokina ne a Facebook, wannan abokina ne a media. Wa ya faɗa muku? Who told you? Kaka ina kalubalantan ku kafin azumin nan ya ƙare ku kawo mini hujjoji.
Wani a musulunci ina aka ce matan aure ta yi aboki da na wani namiji? Kakaf na gama bincike na, kuma ina kan yi, ina kan yi ban samu ba, amma ina kan yi. Amma idan akwai wani malami a media ya bani amsa inda aka ce matan aure ta yi aboki da wani can ba san shi ba. Wai abokina ne, wallahi wannan is just my friend, wallahi is my friend, so I like you, wallahi I like my friend, wallahi. Babu mata ta yi aboki da mata, ko ba ka ba ne an rama? Namiji ya aboki da namiji. Wannan shine shari'ar musulunci, wannan haka kuma tarihi ya nuna mana. Haka matan sahabbai ba a ce ga mazaje ga abokanansu ba, mazaje waɗansu daban ba a ce kuma manzanni haka, malamai haka, haka shari'ar musulunci ya karantar. Saboda haka kar ku dinga yin wannan. Duk da dai bari in mun zo za mu shiga magana akan darlingship. Darlingship duka waɗannan is a prohibited in Islam. Out of Islam is a prohibited, haramun ne, is a mudasat. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka abokin gaskiya yana farkawa sai ce ina manzon Allah? Sai aka ce yana nan. Sai ya ce mahaifiyarsa, sai ya ce mahaifiyarsa don Allah tana so ta je ta ƙeƙe abin da yake so, ta kira masa wata mata ana kiranta Ummul Jamila. Ba Ummul Jamila matar Abu Lahabi ba, a kira Ummul Jamila. Eh, ku tare saboda zai shakin. Saboda haka sai a ce a je a kira Ummul Jamila. Aka je aka kira Ummul Jamila. Mahaifiyar sai na Bakar kuma ba musulma ba. Ta je ta samu Ummul Jamila, ta ce ina so don Allah ki zo. Ta ce a ba ruwana ni, kar ki zo ki haɗa min wani tukku. Ta ce wallahi ba komai, ɗana ne ya ce don Allah in gaya miki. Ta tabbatar dai ba wani tricks ta haɗa mata ba. Shine sai suka zo suka samu Sayyidina Abubakar. Ta ga Sayyidina Abubakar tabbas yana nan, ya rayu, yana nan tunda da masoyin manzon Allah ne. Sai ta ce masa to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Darul Arkam. Idan mun zo muna karatu a karatunmu na gaba za mu muku kwatance wuraren, duk da wuraren waɗansu an yi gine-gine, amma za mu muku kwatance yadda suka rubuta mana a littattafai. Za mu faɗa muku yadda map ɗin yake, ku gani ga yadda Darul Arkam, ga Darul Nadawa, ga yadda ainihin wato inda Abraham ya zo ya kwanta da giwa, inda ya fara kwantawa da giwa, babban giwa na gaba inda ya tsaya, ga inda wato gidan su manzon duk za mu muku misali yadda aka ba mu a cikin littattafai aka gaya mana, za mu muku misalai tunda malamai sun riga sun zana iyaka, ko mu masu karantawa mu karanta ne kawai. Kace wai me?
أفرأيت الذي كفر بآياتنا.
Allah ce baka ga wanda ya kafirce ma ayoyin Allah ba?
فقال لأوتين مالا وولدا.
Wa qala yana cewa la utiyanna malan, Allah ya bashi dukiya, wa walada, kuma Allah ya bashi yawan 'ya'ya.
أطلع الغيب.
To wannan shi ya leƙa yana da Allah busuru ne?
أم اتخذ عند الرحمن أهدا.
Ko dai ya riƙe alkawari a wajen sarki Allah mai rahama cewa lalle in ya je lahira Allah ba zai kama shi da waɗannan alfahari ba.
كلا.
Allah ya ce a'a, bai isa ba.
سنكتب ما يقول.
Da sannu za mu rubuta na amuru, wato naktubu, za mu rubuta ma na amuru, irin abin da yake faɗa za mu umarci mala'iku su rubuta.
ونمد له من العذاب
Madda. Wana muddu lahu min al'azabi madda, za mu daɗa mishi idan mun yi niyya za mu mishi azaba 10 sai mu ƙara ya zama doubling, sai a yi doubling azaban. Na'am.
ونرثه ما يقول.
Allah ce za mu gaji abin da ya bari a cikin duniya. Ayan mutum ya mutu zai bar abin da ya bari ko imma ya bar ƴaƴa, imma ya bar arziki, imma ya bar wani abu dai. To Allah ya ce wa abun nan wannan risuhu za mu gaje ma
ونرثه ما يقول.
Za mu gaje irin abin da yake alfahari da shi na dukiya na mai din. Allah ce duk.
ويأتينا فردا.
Allah ya ce idan mutum yana mutuwa wato abu uku za su raka shi. Abu nawa? Ana cewa wayo Allah na, wayo Ladidi ta rasu, ana faɗa kin rasu. To duk zamanki na gidan duniya abu uku za su raka ki: aikinki idan kina da dukiya da dukiyanki, sa'an nan malamai suka ce ‘ya'yanki idan kina da ‘ya'ya, sai iyalan mijinki idan kina da shi. Ina fata an gane. To jama'a mu sa shi dunkule guda ɗaya da jama'a ko sa'an nan da dukiyarki, kun gane ko? Sa'an nan sai halinki.
To halinki shine zai zauna da ke, amma dukiya zai dawo da ke, zai dawo. Ba a sa mutum don mutum ya mutu a sa mishi coat da necktie, ko in kin mutu bayan an, ko in kin mutu, kina mutuwa yanzu, in kina da kitso sai an tsefe gashin. In kina da kitso irin ƙananan kitson nan, kun gane irin kitson shoshi wannan, kun gane irin shi ko ƙananan siraran kitso ɗin nan, to in kina da wannan kitso, in kin mutu kafin sai an tsefe kitson. Balle irin mata wanda suke fixing. Kai, lahira akwai kallo ba. Allah, in ka shiga aljanna akwai kallo. Ƴan mata masu fixing ɗin nan, wallahi in kin mutu, wallahi sai an tsefe, sai an tsefe kafin a binne ki. An gaya musu su ce wai ba wayewa. Kai daga ganin an rama bai waye ba. Wa narithuhu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda.
ونرثه ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Mun ji shi. Mun ji shi.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ya ce za ku zo wannan su za mu gaje ma ya kulu irin abin da kuke faɗi, wa ya'tina fardan, za ku zo wato ku kadai, bila malin, babu dukiya, wala yamna'u, babu bodyguard, wala wato wala yamna'u, babu mai abu da kara dan kuli da bindiga, babu mai rakawa, wanda in kin yi magana ta ce eh ƙwarai kuwa. Kafin ki yi magana akwai wata ma wanda za ta ce ita za ta zo ta duba miki waje, yaya wajen an haɗu, yuyu ne a wajen ko ba yuyu ba, ta ce kai wannan wajen bikin ma bai haɗu ba, a'a eh wajen ya haɗu, billahi lazim ga irin wannan kaya shu an bag zaki haɗa, sa wannan gogoro, sa wannan kaza, billahi lazim an zo kuma kwas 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 kwas, assalamu alaikum, duka kowa suka je amsa kamar karatun Fatiha, wa alaikum salam wa rahmatullahi, kowa yana so ya amsa mata. To Allah ya ce irin wannan in babu imani duk za mu gaje wannan. Za ta zo ita kadai ne a kabari. In kin amsa daidai, kin ma mai gidanki biyayya, kin mijinki yana farin ciki, ya damu har kuka yake saboda mutuwanki, rahama. Amma in mai gidanki yana bakin ciki, mutuwan da kika yi ma ya ce gara da kika mutu, domin kin matsa masa, ba kya kyautata mishi, ba kya kyautata ma jatumanki, jatumarsa, to duka za ki sha wallahi da guduma. In suka nabda miki duka a kabari, wallahi sai kin yi ƙasa, ƙara ƙasa za ki yi double. Allah ya kare mu.
آمين.
Je ka da wuri wuri.
واتخذوا من دون الله آلهة
Waɗanda suka riƙe abin bauta wanda ba Allah ba, sai Allah ya ce da su
ليكونوا لهم عزا.
wato don su zama wato liyakunu lahu idza, don su zama abin da suke mutawallil umur, wanda suke jibantan al'amari gare su. Na'am. Allah ya ce ba abin da za su taimake ku a lahira.
كلا يكفرون بعبادتهم
Wato su ma waɗannan gumaka za su kafirce ma bautan da kuka yi musu.
ويكونون عليهم ضدا.
Wato sai ya kununa alaihim bidda, wato sai su kyamace su ma irin abin da kuka yi musu, sai su ce wato ba suna so ba ne.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين
Allah ya ce baka ga mu muke aiko wato shaidanu akan mutane ba,
على الكافرين تعزهم عزا.
akan kafirai wato suke zaburar da su zaburarwa, in ji Allah.
فلا تعجل عليهم
Allah ce kada kai gaggawa a cikin wato in muna maka wahayi.
إنما نعد لهم عدا.
Okay, fala ta'jal alaihi, wato kar kai gaggawa, kar ku yi gaggawan neman uquba, yaushe lahira za ta zo, yaushe kiyama za ta zo, yaushe azaba za ta zo, kar ku yi gaggawa. Allah ya ce duk abin da kuke yi muna lissafi, muna kidanyawa, muna taskace shi, muna lissafi one by one. Duk abin da kuka faɗa ana ajewa, ana ajewa a file ɗinku, kowa ya zai ga abin da ya aikata.
ويوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Allah ya ce ranar da za mu tara masu bin dokokin Allah, wato suna nan masoya.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Allah ya ce wani suqul mujrimuna, za mu kora wato fajirai wanda suka butulce wa Allah, za mu kora su ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wuridan, wato garken su za a kora su.
لا يملكون الشفاعة
Baka wato baka da iko, wato la yamlikuna shafa'a, baka da iko wato kai ceto, wanda zai yi ceto a lahira ga su nan.
إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Sai wanda ya riƙi sarki Allah mai rahama abun bauta, abun ƙauna, sa'annan kuma ya bi umarnin Allah, to Allah shine yake ba da ceto, yake ba da ceto. Amma kai baka yi aikin alkhairi ba, ta yaya zaka je ka ce zaka yi belin wani? Kai ma ga naka a cikin, kana cikin sarƙa, sannan ya zaka je ka yi belin wani? Allah yana magana kenan. Kenan waɗanda suka kasance masu ayyukan alkhairi su ne za a yi belin su. Sai ya ce me?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Allah ya ce waɗanda suka ce Allah yana da ɗa,
لقد جئتم شيئا إدا.
Allah ya ce hakika sun zo da abin ki, in ji Allah.
تكاد السماوات يتفطرن منه.
Allah ya ce sama ya kusa ya tsage da ƙasa.
وتنشق الأرض.
Wato ƙasa ya kusa ya tsage.
وتخر الجبال هدا.
Duwatsu kuma sun kusa su diddige, wato su diddige, in ji Allah.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Don an ce Allah yana da ɗa.
وما ينبغي للرحمن
Allah bai dace a ce yana da ɗa ba.
أن يتخذ ولدا.
Me zai yi ya riƙi ɗa, in ji Allah?
إن كل من في السماوات والأرض
Dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa, wato in ji Allah,
إلا آتي الرحمن عبدا.
zai zo ne gaban Allah yana bawa, ba ɗan Allah ba.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Allah ya ce mun lissafa dukkan abin da muka lissafa, mun lissafa. Allah ya ce za mu zo da shi.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allah ya ce kowa zai zo tashin alkiyama fardan, wato shi kadai ne, bila malin, babu dukiya, wala nan babu mai taimako.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
Lalle waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, in ji Allah,
يجعل لهم الرحمن ودا.
Da sannu sarki Allah mai rahama zai sa musu soyayya, in ji Allah.
وإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما
Ludda. Sadaqallahu lazim.
صدق الله العظيم.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu miƙa kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.